Da manyan bakinmu, musamman Sheikh Umar Faruk Kaduna, kowa da girmansa, kowa da matsayinsa, ɗan uwana muridai masoya manzan Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau wurin yana cike matuƙa da gaske. Ina ganin cewa yana da kyau duk abin da za mu yi mu yi a kan lokaci, saboda ganin yanayi, ga kuma a manya-manyan malamanmu suna tare a wannan muhalli mai ɗimbin albarka. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya raya mu ya kawo mu wannan lokaci na maulidi a wannan zawiya mai ɗimbin albarka. Alhamdulillah, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, manyan jagorori da aka saba zama tare da su a wannan waje, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓe su, kamar a mu'assisin zaman Maulana Sheikh Sharif Musa Gwale, Allah jaddada masa rahma, da babanmu Sheikh Malam Nasir Ali, da dai sauran shekunai gaba ɗaya wanda an saba ganin fuskokinsu a wannan muhalli, Allah jaddada musu rahama. Alhamdulillah, yan uwa, duk shekara idan an zauna akan ce daga karatun diwani to an gama maulidi ga baki ɗaya. Yanzu Malam Abdulaziz ya hauna ya yi karatun diwani na Maulana Shekul Islam. Injiniya yana kusa da ni, ya ce ka kalli yadda 'yan uwa suke ta shauƙi a karatun diwanin da ake. Da yawa wasu ma ba sa jin mai shau yake faɗa radiyallahu ta'ala anhu, ba sa ji, amma saboda sidqul atifa, wanda yake yaban manzan Allah nan da gaske yake yana son manzan Allah, sai ya zama duk abin da yake faɗa, hatta waɗanda ba sa jin yaran da yake yin magana da shi, to suna jin ɗanɗanon saƙon da yake isarwa a cikin ruhinsu. Na sha faɗan cewa idan mutum yana so ya fahimci bawan Allah, ya fahimci sirri na tafiyarsa, to ya koma ya karanta rayuwarsa. Maulana Shekul Islam, duk buwayarsa, duk tumbatsarsa, duk yadda ake faɗansa a duniya, ba shi da wani abin tinƙaho in ba manzan Allah ba. Matasa a yau da masoya manzan Allah a yau, wasu suna tsammanin san annabin nan da'awa ne, wato kamar irin maganganun da su Ibrahim suka yi, sun yi magana ne irin kawai ta zo musu a rai sun yanka sun faɗa, ba izini aka yi musu ba. Shi kuma abin da yawa ba su gane ba, ba da'awar ina son manzan Allah ita ce za ta bani damar in taka in rena duk wani wanda na ga dama ba da da'awar soyayya. Abin da yasa nake faɗan haka, muna cikin wani yanayi da za ka ga mutane da sunan san Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai mutum ya faɗi irin maganar da ya ga dama akan manya-manyan bayan Allah waɗanda sun ƙarar da rayuwarsu cikin hidimta wa Sayyidina Rasulullah. Idan rayuwar Shekul Islam bata zama ramzin da zai karantar da mutum san manzan Allah ba, to a kusa da mu ba mu san wani abu da za a kwatanta na ramzin ƙaunar manzan Allah ba. Mu ɗauki ƙasidar Saraman Wasu Gawani. Lokacin da Maulana Shehu Ibrahim ya rubuta ta, adadin mabiyansa a wannan lokacin ba su wuce mutum 40, in sun yi yawa 41, mutanen da suke tare da shi, ko ma ba su kai haka ba a cikin garinsu, a cikin al'ummarsa, Aka kyamace shi, aka jefe shi, aka fidda shi a garin, ya shiga dokar dawa. A lokacin da ya zama ya yi nisa da 'yan uwansa da danginsa da mutanen garinsa, ya shiga dokar dawa, babu abinci, babu wani abin rayuwa, ba muhallin da za a zauna, 'yar bukkar da za a shiga a yi rayuwa ma sai yanzu ne in ba namun dawa ba. Me kake tsammani wanda aka fidda shi daga garinsa, wanda aka fidda shi daga mahallinsa, me kake tsammani zai fito a cikin tunaninsa idan ba kewa da begen rayuwar da ya baro ba? Zai koma tunanin irin rayuwar da ya bari, jin daɗin da ya bari, walwalar da ya bari, rayuwar duniya ba. Sai kawai muka ji yana magana, yana faɗin cewa akan san manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mazzaqu jildi jiharan akrajuni min makani duna zambin ghaira anni hubbi ta'a fi jinani wa ara law mazzaquni bimawadil hunduwani wa arani lastu ulfa ta'iba marral awani. Yana cewa sun kyakketa alfarmata, dan jildi a nan wato majaz ne, ba wai yana nufin kamar yadda wasu 'yan uwa ke faɗa a ce ai mazzako jildi ana nufin sai da aka yayyaɗe fatar jikinsa ya yi magana fatar. Wannan duka ƙari ne gaskiya, majaz ne, wato yana nufin an keta alfarmarsa. Sun fidda ni daga garina, ban musu laifin komai ba, ban ɗau kayan wani ba a garin, ban zagi kowa ba, ban ci mutuncin kowa ba, amma an fidda ni saboda na ce musu ba ni da wani jagora in ba manzan Allah ba. To in ko saboda sayyiduna Rasulullahi ne za a ce in bar rayuwa mai daɗi cikin ƴan uwana in dawo dokar dawa inda babu kowa, to da ma su je su nemo takwabi ga yawa jini na wuce ɗan ƙasar Indiya su ce za su kyakketa jikina da shi. Ni ko ina musu albishir da cewa da'awar ƙaunar manzan Allah da isar da ita wani abu ne wanda har abada ba zan taɓa tuba a kai ba. Lokacin da yake faɗin haka, ina faɗar ‘yan kaɗan ne mutane a tare da shi, amma sai yake faɗa musu waɗanda suka man haka ba ku sani, lam yanalu ma aradu qad madaza wa kafani wa kafani taha hibban la ubani man kalani ko lastu adri man kalani. Abinda suke nema, idan ina da wata da'awar da nake so na isa cikin al'umma, to suna ganin da fidda ni cikin garinmu sun karar da ni. To ku isar musu da cewa lam yanalu ma aradu, har abada abin da suke so ba za su taɓa samun sa ba. Qad madaza wa kafani, wannan kan ya riga ya shuɗe kuma ya isar da ni. Fa makani fi zamani wa zamani fi makani, don mahallina na nan cikin zamanina, zamanina na nan cikin mahallina. Kuma a sani duk abin da suka mun da duk cutarwar da suka mun, babu wani abu a cikin zuciyata in ba nishaɗi da jin daɗi ba, dan wakafani ɗaha hibban, manzan Allah ya ishe ni abun ƙauna, la ubali man qalali, ban damu da wanda zai ce baya ƙaunata ba, ko lastu adri man qalali, ko ban ma san wane ne baya sona ba. Baya iya tuna wane ne maƙiyansa. A daidai lokacin da wasu suka cutar da shi, ana tsammanin zafafan addu'o'i daga Shekul Islam, ana tsammanin maganganu masu zafi, martani mai raɗaɗi, maganganu masu nauyi daga harshensa don nuna wa wa'annan ba su isa ba. Amma sai gashi magana cikin salo na ƙanƙan da kai, magana cikin salo na izza da isa. Su suna kallon cewa wannan abin ya riga ya ƙare, shi kuma Shekul Islam yana ce musu zamanin nan fa yana nan aure na, kuma zamanin nan yana nan zuwa, wa marratan ukra tarawna ajaba. Da yawa masu magana kan son manzon Allah sun yi tsammanin kawai da baki ne mutum zai kintaci irin waɗannan maganganun ya faɗa. Ba haka al'amarin yake ba. San sayyidina Rasulullahi Tafiya a manhajin manzan Allah da riko da shi, idan dai mutum ya yi kusa da manzan Allah, to tabbas in dai ka samu annabi da gaske, to za a samu ɗanɗanon sirrinsa a tare da kai. Mafi girma, mafi girma, in har san manzan Allah ya zauna a zuciya, to halayen manzan Allah za su fara tajalli a jikin wannan mai zuciya. In dai da gaske san manzan Allah ya zauna, to za a samu halayensa sallallahu alaihi wasallam suna tajalli jikin wannan ma'abocin zuciya. Don abinda yan uwa da yawa ba su gane ba cikin mahabba, ita mahabba ɗin nan da ake magana, so madadi ne, so madadi ne. Gwargwadon yadda kake son mutum, gwargwadon yadda zaka samu madadinsa. Gwargwadon yadda kake son manzan Allah, gwargwadon yadda zaka samu madadi daga sayyidina Rasulullah. Fahimtar addininsa, fahimtar saƙonsa, fahimtar dukkan wani abu da yake da alaƙa da shi, za ka samu ne bayan samun madadi na wannan mahabba ɗin. Shekul Islam yana cewa da kadri ma tuhibbuhu tanalu imdadahu fal qawmu haza qalu. Gwargwadon yadda kake son jagoranka a tafiyar Allah, gwargwadon yadda kake son sa, gwargwadon yadda zaka samu madadinsa. Wannan shine abin da magabata suka faɗa. Wato idan kana da jagora nagari, kana mar managarciyar ƙauna, to tabbas za ka dinga samun madadinsa ba tare da kuna magana da shi mushafahatan ba. Zai ma iya magana, wannan kam ya sha faruwa. Sayyidina Rasulullahi zai yi magana a gaban sahabban manzan Allah, a gaban sahabbai, amma kuma kowane sahabi gwargwadon matsayinsa a cikin san manzan Allah da kusantar annabi, gwargwadon matsayinsa, gwargwadon yadda yake fahimtar zancen manzan Allah ɗin. Za ka iya samun wanda ƙarami na cikinsu, bai da shekaru, ƙarami ne, amma kuma a cikin san manzan Allah ya yi wata irin tafiya, sai ya zama ma'aiki na magana a gabansu, shi abin da ɗan yaron nan zai fahimta, wani babban ma ba zai gane ba. Don ba wai sairi ne na shekaru ba, ba sairi ne na jiki ba, ba sairi ne na kare gane zuwa ba, sairi ne na yaya rukinka yake kusa da Sayyidina Rasulullahi. Sayyidina Umar idan da ya kafa majalisarsa, sai ya kira Abdullahi ibn Abbas ya ce, "Zo zauna tare da mu." Sai sahabbai da yawa suke cewa, ya zai na kira mana wannan ɗan ƙaramin yara? A ce wannan yaron zai na zuwa yana shiga cikinmu, mu ma fa muna da 'ya'ya wanda su ma sun ga manzon Allah ɗin, sai mu ɗauko namu 'ya'yan su zo su zauna tare da shi. Sai na Umar sai ya ce musu, "Ala rislikum, ku kwantar da hankalinku, ban kira shi ya zauna cikin ku ba sai dan ina da wani ilimi akan kasancewarsa tare da ku, amma ku dakata. Allah ya saukar wa ma'aikin Allah iza ja'a. Me yasa aka saukar da ita?" Kowa sai ke cewa ai ana ba da labarin fatahu Makka ne, za a buɗe garin Makka saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya samu nasara akan kafirai da dai sauransu. Sai da duk manya suka gama bayani, sai Sayyidina Umar ya ce Abdullahi dan Abbas, menene dalilin da yasa aka saukar da iza ja'a? Ya ce ai iza ja'a, idan ba mu manta ba, daga saukar da ita zuwa wafatin manzon Allah ai kwana 50 ne kawai. Ya ce ai ita gaba ɗaya da ta mata ba manzon Allah labarin ya cewa lokaci ya yi tafiya za ka yi. Sai na Umar ya ce, wallahi ban fahimci komai a cikin wannan surar ba face abin da ka fahimta. Sai ce to da wannan irin fahimtar tasa shi yasa nake kusanto da shi kusa da ni. Wannan ya same shi ne saboda Sayyidina Abdullahi ibn Abbas duk maganar da za a yi da shi, idan an zo maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, to ba wasa. Zan ba da misalai guda biyu. Ya zo wajen ma'aiki, yana zaune a kusa da manzon Allah, sai ma'aikin Allah ya sha ruwa a kofi.
Shi shine a hannun dama, a hannun ɓangaren hagu kuma ga Sayyidina Abubakar, ga Umar, ga mahaifinsa Sayyidina Abbas, manya da yawa. Sai ma'aikin Allah ya ce masa, ya Abdallah, kai ne ƙarami, wayannan su ne manya. Ni kuma a al'adata ban taɓa zaɓar wanda yake ɓangaren hagu akan wanda yake dama ba. Na sha ruwa, kai ka fi cancanta da ka sha wannan ruwan, amma kuma ga manya kuma a gabanka. Ka yadda da izinin kan ɗauka in ba su ruwan nan su sha? Sai ya ce, ya Rasulallah, la uthiranna ahadan ala fadlika, wato ba zan taɓa zaɓar wani mutum. Ana cewa sahabbai wa yusiruna ala anfusihim ko walau kana bihim kasasa, mutum a gida zai iya dafa rago amma ya ce makocinsa ya fi shi buƙata. Haka dai irin wannan ƙaunar junan nasu. Idan aka zo batun manzon Allah, to ba batun wai usiruna, maganar kawai nafsi nafsi ne, kowa ta kansa yake yi. Abdullahi bin Abbas ya ce, ai wannan sauran ka ne ya Rasulullah, ba maganar cewa wani ne babba, a bani ruwa na in sha. Sai na Rasulullah yana murmushi ya ɗau ruwa ya bashi. Wannan tana nuna irin tafiyar Abdullahi ibn Abbas a cikin al'amarin manzon Allah. Ya je ya samu Abdullahi bin Umar. Abdullahi bin Umar kafarsa ta kumbura, wani ciwo ya fito masa, kafa ta kumbura tsawon lokaci, ana ta magani bata warke ba. Sai je ya gaida shi. Abdullahi bin Umar yake cewa Abdullahi bin Abbas, na yi jinyar kafan nan tsawon lokaci, har yanzu ban samu maganinta ba. Sai ce masa, ai kai kake tare da maganinta. To shi tsarin Abdullahi bin Abbas, tun da manzan Allah ya yi wafati ba a kama sunan manzan Allah a gabansa. Za ku iya samun sa sumanne, za ku iya samun kuna kama sunan ma'aiki, to a ranar kuma ba zai ƙara magana ba, zai yi yana kuka ne saboda tunowa sai na Rasulullahi. Sai Abdullahi bin Umar ya ce Abdullahi dan Abbas, ya za ka ce akwai magani a tare da ni kuma bayan ina nema tsawon lokaci ban samu ba? Sai ce, ƙwarai kuwa, kai ke da maganin matsalar nan. Sai ce, to menene maganin matsalar? Sai ce, ka tuna wanda ka fi kowa ƙauna mana, na tabbatar ma da zarar ka kama sunansa babu sauran ciwon da zai rage a jikinka. Ka tuna wanda ka fi kowa ƙauna. Sai kawai aka ji Abdullahi Ibn Umar yana cewa, ya Muhammadahu wa Muhammadahu, ya Annabi Muhammad ka kawo min ɗauki, ya Annabi Muhammad ka kawo min ɗauki. Ta ya sace ƙafa ta koma daidai. Akwai wani sako shi, wato maganin cuta wajen Abdullahi ibn Abbasin shine idan ana cikin damuwa to a kira manzon Allah. Wannan gabar da ita zan rufe, da ita kuma zan yi jan hankali. In ana cikin damuwa a kira manzon Allah. Wato wasu Allah ya jarrabe su, suna yi wa addinin musulunci tukin tsaye. Mutum yana magana a cikin wani majal, wani fage wanda yana buƙatar ya ƙara fahimtar menene fagen da yake magana. Za ka ji ana cewa ga wani babban malami profesa ne a ilimin aƙida, amma bai san mece ce aƙidar ba. Dalili na anan shi, idan ka ce ilmul aqida, wai menene aqida a cikin zuciyata? Damuwar shi ne mutum zai ji wani ya faɗi wata kalma a yanzu sai ce wani kafiri ne. Me yasa ya zama kafiri? Ai wannan abin da ya faɗa kawai a fassara shi kafirci. Me yasa ya zama kafirci? Ai kawai taimakon Allah. Don haka in ka kama sunan manzan Allah, to ai kamar ka ɗora ka allantar da manzan Allah. Idan ka ɗauki maganar a zahirin yadda ya fahimta, sai a ce ai aiko ga zahirin hadisi yana nufin cewa lalle lalle wannan abin da aka yi zai iya komawa a ma'anar kafirci ne, saboda an nufi wani Allah da abin da ake nufar Allah da shi. Sai dai ba nan haka maganar take ba. Kamar yadda na faɗa, za ka ga magana asalinta yanzu misali hadisi mai inganci, la tasubbu dara Fa inna Allah huwa daru. Kar ku zagi zamani, domin Allah shine zamani. Kar ku zagi zamani, domin Allah shine. Manzon Allah ne yake faɗa, kar ku zagi zamani domin Allah shine zamani. Ai ba cewa aka yi fa inna dara huwa Allah ba, cewa aka yi fa inna Allah huwa daru. Ko akwai bambanci tsakanin a ce zamani shine Allah da kuma a ce Allah shine zamani? Amma kuma in an so ta fuskar ma'ana sai a fassara su ɗaya. Misali, Allah shine zamani, duk mai hankali ya san abin da ake nufi, jujjuyawar al'amura a zamani tana hannun wa? Tana hannun Allah. Da haka duk abin da ya faru a zamani ba zamani ne yayi ba, waye yayi? Da haka ku daina zagin zamani, ku daina zaginsa, saboda taɓa zamani yana kaiwa ga taɓa ikon Allah ne. An fahimce ni? Shi ke nan. Sai wani misali, ka kaddara wannan maganar ba ma'aiki ne ya faɗa ba, wani waliyi ne ya faɗa. Sai wani ya zo ya ce ai gaba ɗaya wannan mutumin ya maida mana Allah da muke bauta ma kawai fitowar rana da faɗuwa ne. Misali nake, fitowar rana da faɗuwa ta ba shine zamani ba? Sai kawai wani ya ce ai bautar da muke yi gaba ɗaya muna bauta wa fitowar rana da faɗuwa ne. Shi yadda ya fassara maganar kenan. Kaddar ba manzon Allah ne ya faɗa ba, kaddar ba a fassara ta ba, ba a faɗi ma'anarta ba. Kaga wannan ya fassara maganar ne da shi yadda ya fahimce ta. To shi ko ilmul aqida, mutum yana fita ne a musulunci da irin abin da ya kulle a zuciyarsa, ba abin da ka kulle a zuciyarka ba. Allah ba zai taɓa mai hukunci. Ai akwai wanda, akwai Ammar bin Yasir, cewa kai ka ce ka fita a musuluncin, da matsi ya kai matsi ya shelanta a gaban kafirai ya ce ya fita, ya bar musulunci, baya addinin. Da hankalinsa ya tashi ya taho wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kuka. Kafin ƙarasowarsa ba an saukar da aya an kwantar mar da hankali ba, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, sai dai wanda aka tilasta amma zuciyarsa na cike da imani. Wato za ka iya samun mutum maganar da yake faɗa maganar kafirci ce, amma kuma a zuciyarsa akwai abin da ya kulle shi, kuma Allah da zuciya yake hukunci. Da haka wannan kuskure ne mutum kawai ya ce idan an kira sunan manzan Allah shi kenan an yi shirka. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, shi fa cewar wani ya kira manzan Allah, wato ƙulla cewa ne a zuciya cewa manzan nan na Allah wato matattar duban Allah ne, bata wuce riƙar tsanin isa zuwa ga Allah ba a abin da aka san matattarar samuwar rahamar Allah ne. Amma idan ka ce duk abin da aka sa a gaba aka nufi Allah, aka nufi Allah, shi ke mun an yi kafirci. Yanzu idan za mu yi sallah, ina muke fuskanta? Ba alƙibla ba? Alƙiblar me muke nema? Ba ɗakin Ka'aba ba ne ne? Ba shi ake fuskanta ba? Ɗakin Ka'aba mene ne? Ba dutse ba ne? Da manzan Allah ya zo ne ya hana abautawa? Ba dutse ya hana abautawa ba? To mu idan za mu yi ibada me muke fuskanta? Mu ma dutsen muke fuskanta. To amma me ya bambanta mu da wa'yancan? Mu muna fuskantar dutse ne a matsayinsa sha'ira min sha'airin lahi, cewa alamatayya ne na Allah da umarnin Allah. Mun fuskanci dutse muna masu bautar Allah. Sai wani ya ce na fuskanci manzan Allah ina mai roƙon Allah. Don haka idan rahamar Allah ta sauka a haƙƙin wani bawa nasa, annabi ne ko waliyi ne, wannan yana faruwa da waliyai da yawan gaske, wanda ba lokacin da zan yi dogon bayani akan wannan gabar, cewar akwai bayan Allah wanda isa wurinsu Idan aka je aka same su, to isa inda suke, mahallin da suke, mahallin duban Allah ne. Wannan kuma sanannen abu ne mai faɗin gaske. Wato a ƙarshe dai abin da nake so na isar mana shi ne, sahabban Sayyidina Rasulullahi sun kira manzan Allah a cikin hali daban-daban suna nufin Allah. A yaƙin Gazwatul Yamama sunan manzan Allah aka kira aka yi yaƙi. Sannan kuma za ka ji Sayyidina Rasulullahi wataran zai ce ma wani daga cikin sahabbansa, "Ka roƙe ni," kamar Ka'ab bin Rabi'at al-Aslami da ana yawan ba da misali da shi, wanda manzan Allah ya ce masa, "Salni, ka roƙe ni." Cewa ya roƙe shi, wannan baya nufin cewa an bar Allah, wato ana nufin cewa nufar manzan Allah ɗin Allah aka nufa da ita. Kamar yadda na sha ba da misalin cewa idan muka nufi magani, muka ɗauki ƙwayar magani muka sha, muna nufar samun waraka ne ta Allah, amma kuma ne warakar da muke nema mun neme ta ta wani mahallin duban Allah, shine maganin da Allah ya ce mana mu ɗauka mu sha, mu nemi riko da shi a matsayinsa na tsanin da zai isar da mu zuwa ga abin da Allah ta'ala ya yanka mana. Da haka ‘yan uwa, lalle a daina hukunci akan maganar mutane ba tare da auna ta da hakikanin ma'anar abin da suke nufi ba. Mafi aksari, mafi aksari, wannan kuma kira ne ga dukkan al'ummar musulmi, musamman a wannan lokacin. A wannan lokacin al'ummar musulmi sun koma a nabaz bil alqab. Wannan yana jifan wannan da lakabin da ya san ba shine aqidarsa ba, wannan yana jifan wannan da lakabin da ya san ba shine aqidarsa ba. Kawai buƙatar shine ya za a yi ya ɓata wa abokin faɗansa. Sayyidina Suleiman, Annabi Suleiman, lokacin da Asif bin Barkhiya ya kawo masa gadon Bilkis, gadon yana bayyana a gabansa. Maimakon ya kalli Asif bin Barkhiya ya ce masa, "Ai kai ba ƙaramin waliyi ba ne, kaya abun babba, kaya abun mamaki babba," ya jinjina masa, maimakon ya haka sai ya kalli gadon sai ya ce, "Haza min fadli rabbi liyabluwani a ashkuru am akfur." Wannan bayyanar gadon nan baiwar Allah ce, Allah ya jarraba ni ya ga in gode masa ko zan kafirce wa ni'imarsa. Wani ne yayi abun, amma sai ce Allah ne yayi abu. Saboda me? Saboda wannan wanda yayi abun, duk tasrifin da yayi horewar Allah maɗaukakin sarki ne. To idan wani bawa yana kusantar Allah, kusantarsa ta kai ga zai iya samun matsayin da in an nufe shi, an tambaye shi wani abu, Allah yana saukar da wannan abun, saboda shi bawan mahallin duban Allah ne. Ina ga bawan da dan girman isarsa Shekul Islam na ce masa, wa zakkahu rabbul arshi wa huwa mubarrizun wa qarrabahu qurban yuhalul jinsi. To tabbas wanda duk ya nufi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da bukatarsa, Allah yana biya, kuma Allah shine mai biya a cikin kowane irin yanayi. Ɗan uwa, na faɗa ba zan tsawaita ba. Duk shekara mu kasance a cikin alkhairi, Allah ya maimaita mana, ya ƙara maimaita mana. Da wannan zan dakata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.